Tsaka mai wuya.
Shugaba Muhammadu Buhari bai je jihar Lagos kan kaddamar da littafi ba. Shugaba Muhammadu Buhari ya je jihar Lagos ne domin kaddamar da wani jirgin ruwa da sojojin ruwan Najeriya suka kera, wanda shine jirgin ruwa mafi girma da aka taba kerawa ƙasar nan.
President IBB, sadda Malam Abubakar Gumi ya rasu a Ingila, da aka kawo gawar shi, President IBB yana gidan gawa ta same shi, aka jana'iza. Duk sadda Allah ji kanshi a Turakin Sokoto, President Shehu Shagari, ya ji an yi rasuwa, ya je Sokoto, zai je wannan, zai shiga wannan gidan, zai shiga wannan gidan. A ce kai shugaban kasa za ka zauna sumun bukuyum umuyum, ba a jinka, ba ka gani, ba ka yi ma mutane magana, mutane na cikin wahala, amma ba a taba ganin ka cewa ka je jana'iza ba, ka je ma mutane ta'aziyya.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai. Muna fata kuna nan kalau kamar yadda muke. To, yau muna kashi na huɗu na maudu'in mu na duba ko mulkin shugaba Muhammadu Buhari ya amfani yankin arewacin Najeriya, yankin da ya fito, da kuma alaka da abubuwan da ke faruwa a cikin yankin. Ɗaya daga cikin abubuwan da za mu duba shine yabon da wasu suke masa na cewa ya ja hanyoyi manya-manya, ya samar da abubuwan more rayuwa, amma a ina aka samar da wannan abubuwa din? Sannan kuma tsakanin samar da irin wannan abubuwa da samun zaman lafiya, wanne ne ya fi alheri?
Sunana Buhari Yunusa kuma ya ba wani adalci da iwa 'yan arewa. Ya domin mulki ya dawo karo na biyu ne domin ya bakanta wa waɗanda ike ganin sun masa ba daidai ba da rai, kamar irin tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Ko da cikin wannan asukaran bila da yake ciki yanzu, ai Babangida ne ya kawo ta. Kuma Babangida dole ya gode wa Allah, aikin da i a ƙasar nan Buhari ko kwatan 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 sa bai yi ba. Mu mun gode Allah ma dan idan da shugaba Buhari bai mulki ƙasar nan ba, ina ganin da sai an samu wanda za su dinga zuwa kabarinsa suna yi masa sujjada.
Sunana Aminu Yakubu Madaucin Bakori, mazaunin Abuja. Kamar ka ɗauki Northwest in particular. Mai girma shugaban ƙasa, a matsayin shi na shugaban ƙasar Najeriya, duk abin da ya kamata ya yi a Northwest, ni ina ganin ya yi mana. Me ya kamata ya yi? A Northwest muna da ministoci kusan tara. A duk ministocin nan babu ko ƙaramin minista, duk manyan ministoci ne. Shin don me aka kai su wurin? Me ya kamata su yi? Me ake so su yi? Yes, in ka ce shugaban kasa ya baka mukami bai bibiya ya ga me kake yi, ko in ya ce ayi kaza bai bibiya ya ga me kake, mun yadda. Wannan lapse zai iya zama kamar wani abu ne da Allah ya jarabce shi da shi. Issue na bandits ɗin nan dukkan mu ta shafe mu, ga munan ai mafi yawan ba mu iya zuwa gida, fine. Amma menene dalilin da ya haifar da issue na bandits? Shin gwamnati na da laifi, mutane muna da laifi, ko ba mu da laifi?
Ba tare da bata lokaci ba, ga bakin namu da ci gaban muhawarar tasu.
Prof, shin ayyuka gamsu da bayanan da shi Bashir Ahmad ya faɗa na ayyuka titunan da ake ta yi? Su yanzu hanyar ma daga Kano zuwa Maiduguri, yanzu abin da ya saura daga Wudil ne ma zuwa Shuwarin kawai. Ga Katsina ma ta kudu an yi ayyuka.
Ka tambayi mu jama'a, mu da ba mu da hanya amma muna da zaman lafiya ko? Gwamnati ce ta damu mu da wani infrastructure infrastructure, amma babu zaman lafiya. Yadda take ta mai da hankali a je fake a ce an yi ba da hanya, an ba da hanya. A zo a ce mana wannan hanyar daga Kaduna zuwa Abuja kilomita 200 an kasa riƙe mana ita yau shekara 6. Ko me ka shimfiɗa, ko zinari kuka shimfiɗa mana, in ba mu iya tafiya muna ɗarɗar duk hanyoyin Najeriya, balle na arewa. So me amfanin a ce mana wai an ba da kwangila, an yi kaza, an yi kaza, in ba za a tsare mana wannan hanyar ba? Hanyar Kaduna zuwa Abuja babu. Yanzu ba za ka iya zuwa daga abin nan zuwa Giwa, zuwa Funtuwa, zuwa Gusau ne makaranta, da Gusau zuwa Sokoto ya zama abin nan. Hanyar Plateau wurin Rukuba. So duk hanyoyi in babu tsaro, wannan aikin banza ne. Saboda haka wannan gwamnatin ta shugaba Muhammadu Buhari ta mai da hankali shekara 1.5 da ya rage mata. In ba President Muhammadu Buhari ya gama mulki, ba za a tuna da shi cewa ya shimfiɗa wannan kwaltar. Za a tuna da shi cewa lokacin shi ne aka kawo rashin tsaro, 'ya'yanmu fiye da 200 suna daji, an kashe mana mutane, an ma matan mu fyaɗe, ba mu iya bacci, na daji da na cikin gida duk hankalin su ɗarɗar. Saboda haka ni magana wai hanyoyi, in ka je ka tambayi mutanenmu a Katsina, Za su ce na ruwansu da wani hanyoyi ba zaman lafiya. Shugabanci ya gaji ka ji jama'a, amma wannan shugaban bai jin jama'a. Yana zaune a villa, sai waɗanda ke zagaye da shi ke gaya mashi. Bai jin sarakuna, bai jin malamai, bai jin dattijai, bai jin talakawa. Ya taɓa jin waɗanda aka yi mafyaɗe? Ya taɓa kiran mutane da ke sansanin gudun hijira ya ji su? Ya taɓa jin waɗanda aka sa masu haraji? Ya taɓa jin waɗanda aka ƙona? So da shugaban ƙasa, ban san abin da jama'a ke gaya maka ba. Tsaro ya fi duk wannan titi. A tsaye da komi, a tsaye da komi, a mai da hankali a kan tsaro. Shine shawara ta ga gwamnati.
Yawwa, to shikenan, bari mu shiga kan man fetur din a wannan shekara ta 2020. Wato Bashir Ahmad, kai ma akwai abin da ka taɓa rubutawa aka dawo ma da shi. Ka san sha'anin yanar gizo da yake. Lokacin zamanin Jonathan da aka yi ƙarin farashin man fetur daga zuwa naira 95, akwai rubutun da kai na gani baka mai da amsa ba. Kace ko gwamnati ta fasa wannan abun ko a ci gaba da zama, ko kuma ina jin kace ma a yaƙin ba sa sama inda za a kara kuɗin man fetur. Yanzu ga gwamnatin nan ta zo, tun da ake a duniyar Najeriya ba taɓa ƙarin farashin man fetur irin na wannan gwamnati. Shi shugaban Muhammadu Buhari ma cewa bai ma san ma menene kafin ya hau kenan, menene ma tallafin man fetur din ba ma, sai an zo an masa bayani, shi bai gamsu ma akwai wannan ba, shirme ne. To an sha cewa an cire tallafin, man ya koma naira 145, aka ce an ƙara cirewa, ya sake a sai ana bayarwa da gaske, ya sake koma naira 160 da wani. Yanzu ga shugaban kamfanin NNPC ya ce man ma zai iya kaiwa tsakanin naira 320 zuwa 340. Wai shi shugaban Buhari tsakani da Allah bai fahimci wannan al'amarin ba ne sai da ya zo shigo gwamnati ya gane, ko kuma yana gaskiyar maganar?
To, gaskiyar magana a nan shine man fetur a Najeriya, kusan zan ce a duniya ma Najeriya tana sai da man fetur. Farashin man fetur a Najeriya shine mafi karanci a duniya ma an ka lissafa shi da sauran ƙasashen da suke a duniya. Sannan maganar shi tallafin man fetur abu ne da ya kamata ma mutum sai an zauna amma bayaninsa kafin ka gane shi. A ƙasashen da suke makwabtaka da Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, dukkansu suna sai da man fetur fiye da yadda mu muke sayarwa, kusan ya ninka kuɗin da mu muke sayarwa a Najeriya. Sannan a Najeriya ana ba da tallafin man fetur. Kusan kowa ya sani, za ka ga gidajen mai ko ina da ina ana buɗe gidajen mai. Wani ma zai buɗe gidan man ne ba don kuma ba ma a sai da man. Menene yasa ake buɗe irin wannan gidajen man a ko ina da ina? Saboda duk wani wanda aka ba shi license, wato shi da shigo da mai, za a ba shi kuɗi domin a matsayin tallafin man fetur. Gwamnati ana so man fetur ɗin nan a wani adadi, amma saboda gwamnati ba ta so a saida wa 'yan Najeriya a fiye da adadin da ake sai da shi a yanzu, dole gwamnati sai ta baya tallafi su wanda suka so man su iya sai da shi a wannan adadin. So shi kuma man fetur a yanda yake, duk inda aka sani a duniya, in man fetur, ɗanyen man fetur ya tashi a kasuwar duniya, so shi ma fa wannan man fetur da muke sha a motoci ko a janareto zai tashi. So a Najeriya, saboda wannan mu kuma ba ma tace man fetur. Mafi yawanci kowa ya san yadda ƙasar nan take tun lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya gina matatun man fetur a lokacin da yake ministan man fetur, har zuwa yanzu ba a sake gina wani ba, kuma ba a yi ƙoƙarin cewa an ga an riƙe waɗancan da aka gina ba, wanda a wancan lokacin mutanen Najeriya ba su fi miliyan 100 ba, amma zuwa yanzu muna da mutane sama da miliyan 200, amma ba mu da matatar man fetur. So in an je an so wannan man fetur din, gwamnati ta ba da kuɗi an je an so, maimakon su wanda aka ba wannan kuɗin tallafin su sai da mutane a farashin da gwamnati take so ko a farashin da ake sai da shi a yanzu, saboda ƙasashen da suke makotaka da mu suna sai da man fetur ɗin nan fiye da yadda mu muke siyarwa a farashi, sai a ba su kuɗin a Najeriya su man sai da 'yan Najeriya, sai kuma su kwana da shi. Daga nan in ka shigo da shi Najeriya kuma sai a ɗauki man a kai shi Nijar, Kamaru ko Chad a sai da shi, a ƙara samun wata ƙazamar riba. Bayan Najeriya kuma ta ita ta fitar da kuɗi, domin a Nijar, kamar da Chad ba inda suke baya tallafin man fetur sai a Najeriya. Su gwamnati za ta ba wa ɗan kasuwa tallafi ya je so man fetur sai da shi a wani adadi, amma in ya so ba zai sai da man a Najeriya ba, saboda yana ganin in ya kai shi Nijar ko kamar zai fi samun riba.
Sai ya ɗauke shi ya kai shi wancan Kamaru. To dalilin da ya sa ma gwamnati ga cewa to abin da za a yi, kwara ma a janye tallafin. In ka je ka so man, duk inda ka je ka so shi, duk inda kake so ka sai da shi a duniya, in ka so shi a America ka kai shi China ma, kana ganin nan za ka fi samun riba. Amma in dai ba an janye wannan tallafin ba, haka za ka ga gwamnati tana ta ba da kuɗin tallafi, tana ta bayarwa, amma kusan ma za mu iya cewa muna ba da tallafin man fetur ne ga a Nijar, Kamaru da Chadi, ba iya Najeriya ba. Wannan dalilin yasa gwamnati ga cewa kwara ma a janye tallafin gaba ɗaya, kamar yadda makotakan mu ba sa baya tallafin su, mu ma mu janye. In ka so mai kana ganin cewa za ka fi samun riba a Kamaru ko Nijar ko Chadi, babu wanda zai hana ka yin kasuwanci, ka kai shi a wancan, ka kai shi wannan ƙasashen. Wannan shi dalilin da yasa gwamnati a yanzu ke tunanin janye tallafin man fetur.
Yawwa Bashir, wato ma mun kawo maganin man fetur ɗin saboda ya shafi kowa, kuma 'yan arewa inda aka fi fama da talauci su za su fi ɗanɗana kuɗar su suka fi magana. Farfesa Usman Yusuf, ka ji abin da Bashir ya faɗa.
To a gaishe kuma malamai, to nan za mu ɗiga aya sai Allah ya kama rana wa mu zo mu ci gaba da kawo muku wannan muhawara, inda wasu daga cikin abubuwan da za mu duba shine idan ka dubi mulkin Muhammadu Buhari na yanzu da na marigayi Sani Abacha, ya za ka bayyana bambancin su na yadda suka sarrafa rara ko kuma riba da ake samu daga man fetur ɗin Najeriya? Sannan kuma wai me yasa Buhari baya zuwa jana'izar mutanen da suke kusa da shi ko kuma mutanen da ke taka muhimmin rawa a cikin tabbatar da zaman lafiyar Najeriya da haɗin kanta? Sannan me yasa ake ta caccaka shi shugaban ƙasar saboda rashin zuwan su Sokoto domin taya su juyayen mutuwar mutane 42 da 'yan ta'adda suka kona a can a kwanakin baya? Duk wannan za zo muku a shiri mai zuwan Allah ya kai mu. Yanzu ka madadin su bakin namu, wato Bashir Ahmed da kuma Professor Usman Yusuf, ta da Nasiru Adamu El-Hikaya da ya shirya mana muhawara Abuja, Aliyu Mustapha Sokoto ne a Washington. Kukuta lafiya.